Kowane trader ya san babu abin takaici da bacin rai a wannan harka ta trading kamar ka zauna a gaban chart ɗinka, ka gama bincikenka da zane-zanenka sab, sannan ka danna buy. Sai kasuwa ta fara tafiya kaɗan gaba gare ka, kana murna za ka ci riba, sai kwasam farashi ya dage ya dawo kasa da gudu. Ya zo daidai inda ka kafa stop loss ɗinka, ya daddaka gurin, ya cire ka a kasuwar da asara. Kana cikin wannan bakin cikin na cewa account ɗinka ya ƙone ko kuma ya ragu, bayan 'yan mintuna kalilan sai kaga kasuwar ta juya ta fara zabura sama da gudu har ta kai daidai inda ka yi hasashe tun farko, har ta haura matakin take profit ɗinka bayan ta riga ta kore ka a ciki. Ko kuma akasin haka, ka shiga sell, farashi ya ɗan haura sama kaɗan, ya daki stop loss ɗinka, sai ya dawo kasa yana zuba jajayen candle har ta kai inda ka saka take profit ɗinka. A wannan lokacin za ka ji zuciyarka kamar ta fashe. Sai ka fara ihu kana cewa, "Wallahi kasuwan nan farautar stop loss ɗina take yi da gangan." Wasu kuma su ce broker ɗina ne ya hango inda na saka stop loss ɗina a system ɗinsu, shi ya sa ya kwashe ni. Wasu ma har tsoro yana kama su, suna cewa waɗannan manyan bankunan nan na duniya ai suna kallon account ɗina daga nan Amurka ko kuma a inda suke. Shi yasa suna fitar da ni a kowane trade da na shiga. Amma tambayar gaskiya da ta dace ka yi wa kanka a yau ita ce, shin da gaske ne kasuwa tana da lokacin farautar account ɗinka kai kaɗai kuwa? Ko dai kai ne kana kafa stop loss ɗinka a daidai gurin da kusan kowa a duniya yake kafa tasa stop loss ɗin? Assalamu alaikum, barkanku da zuwa channel ɗin Modu Sirrin Forex. A yau kuma a wannan babban darasin nan namu za mu warware ɗaya daga cikin manyan sirrika da suka fi rikita daukacin traders a faɗin duniya gaba ɗaya. Kuma ina tabbatar maka, bayan ka gama kallon wannan darasin, ba za ka sake kallon abin da muke kira da fake breakout ko dogon wutsiyar candle, wato wicks, da ido ɗaya ba. Ga abubuwa da muka shirya muku a cikin wannan darasi. A takaitaccen darasinmu na yau za mu amsa waɗannan tambayoyin gaba ɗayansu da yardar Allah. Menene asalin shi wannan liquidity sweep ɗin? Shin abin da muke kira da stop hunt gaskiya ce ko kuma tatsuniya ce kawai? Me yasa market take fasa babban high na baya kafin ta juya kasa? Me yasa take rugurguza low na kasa kafin ta zabura zuwa sama? Ta yaya za ka bambanta liquidity sweep da kuma break of structure? Kuma ta yaya wannan ilimin zai taimaka maka wajen rage yawan stop loss ɗinka da ake ta daddakawa? To, bari mu fara da babban misali na rayuwar yau da kullum akan liquidity domin ƙwaƙwalwa ta buɗe.
Very good.
Ka yi tunanin akwai wani babban attajiri ko dila na kasuwanci a birnin Kano ko Maiduguri. Shi wannan babban dan kasuwan yana bukatan ya sayi buhunan shinkafa 10,000, wato 10,000 bags, a lokaci guda kuma. Tambayar a nan ita ce, shin wannan dillalin zai ɗauki kuɗi ya tafi ƙaramin shago da ke cikin anguwansu ɗan ya yi siyayyar? A'a, sam ba zai yi wannan haukar ba. Me yasa? Domin wannan ƙaramin shagon ba shi da isasshen kaya da zai gamsar da bukatarsa. Don haka dole ya ɗauki motarsa ya garzaya zuwa babban kasuwar Dawanau da ke Kano ko kasuwar Gamboru da ke Maiduguri.
Me yasa ya tafi Dawanau ɗin ko kuma Gamboru? Saboda a can ne daukacin kayayyakin buhunan shinkafa na kowane manomi suke taruwa a wuri guda. Yanzu ka tambayi kanka, me ya kai shi babbar kasuwar? Saboda a can akwai abin da muke kira da liquidity, wato wurin da abin da yake nema yake da yawa sosai, wanda zai iya gamsar da babban kuɗinsa gaba ɗaya. Haka manyan bankunan duniya da kasashe, wato institutions, suke aiki daidai a cikin forex. Ba sa shiga kasuwa a kowane bazuwar guri ko kowane candle da ya fito. Suna zuwa ne daidai wuraren da manyan orders ɗin kuɗin mutane suke taruwa kuma suke cika makil. Me ake nufi da liquidity sweep? A darasinmu da ya gabata mun ce liquidity tana nufin guri ko mataki da ke da tarin odar kuɗin mutane yake boye a chart. Ok, mun san liquidity yanzu. To amma menene ita liquidity sweep? Shi kuma liquidity sweep yana faruwa ne a daidai lokacin da kasuwa ta garzaya zuwa wannan wurin da odar kuɗin mutane da ke duniyar trading suke taruwa. Ta kwashe kuɗaɗen gaba ɗaya da wutsiyar candle, sai kuma nan take ta sauya alkibla ta tafi babban direction ɗinta. Wato a saukake kasuwa ta yi shara ko ta share kuɗaɗen wurin baki ɗaya. Shi yasa muke kiransa da suna liquidity sweep, wato sharan kuɗi. Ga wata karin tambaya, amma me yasa ainihi take yin haka a kullum? Wato me yasa liquidity sweep ɗin take yi haka? To bari in bada misali da kai kanka mai kallo. Ka sake canza tunaninka, ka sanya kanka a matsayin kai ne babban banki na duniya. Kuma kana da odar kuɗi, kana son ka sayar da dala biliyan 2 a kasuwar. Tambaya a nan ita ce, shin za ka iya danna sell ɗin wannan kuɗin lokaci guda a kowane ƙaramin guri a cikin chart? A'a, sam haka ba zai yiwu ba. Na san za ka ce, me yasa? Domin muddin kana son ka yi sell na dala biliyan 2, dole ne ka samu waɗanda za su siya, wato buyers na dala biliyan 2 a daidai wannan guri. Idan ba haka ba, trade ɗinka ba zai buɗe ba. Don haka me za ka yi? Sai ka zauna cikin natsuwa kana jiran daidai gurin da buyers suka fi taruwa da yawa a chart ɗin. Na san za ka sake cewa, to a ina ne waɗannan buyers ɗin suke taruwa? Wato suna boyuwa ne a daidai saman tsohon high. Watakila ka ce, me yasa traders suke boye kuɗinsu a saman swing high? Domin daukacin breakout traders da ke duniya suna jiran farashi ya wuce saman high ɗinsu, sai su bude buy stop. Sannan mutanen da suka rigaya suka yi sell a baya, daukacin kudaden stop loss ɗinsu suna boye ne a saman wannan high ɗin. Kuma a ka'idar forex, stop loss ɗin sell yana komawa ya zama order buy ce ta gaske. Da zarar kasuwa ta harba sama ta rasa wannan high ɗin, daukacin waɗannan odar kuɗi na buy suna konewa a lokaci guda. Kuma da zarar sun kone, banki ya samu buyers masu yawa da za su amshi kuɗinsa. Sai banki ya cika musu wannan odar ta dala biliyan 2 na sell gaba ɗaya a fuskarsu. Suna gama cika kuɗin, sai ka ga kasuwa ta dage ta fara saukowa kasa da mugun gudu. A lokacin karamin trader, wato retail trader, zai zauna yana kuka yana cewa an yi min stop hunt. Shi kuma babban banki, wato institution, goge baki yake yi yana cewa mun samu liquidity, wato mai da zai tafiyar da kasuwar.
Ta yaya institutions yake tunani da kuma tantance breakout? Bari mu ɗan canza tunaninmu na tsawon mintuna 2. Kamar da cewa kai retail trader ne mai account ɗin $100 ko kuma $1,000. Ka ɗauki cewa kai ne asalin shugaban dabarun kare kuɗi wadda ake kira da Risk Management Team Leader na wani babban banki a duniya. Kana son ka shiga babban trade ɗin sell mai tarin yawa. Shin za ka shiga trade ɗinka kafin mutane su shiga buy ne? Ko kuwa za ka zauna ka jira su su fara shiga buy da kudadensu duka domin ka samu wanda zai karbi sell ɗinka cikin sauki? Tabbas za ka jira su su fara shiga buy. Saboda tsarin kasuwa na duniya yana bukatar mai saye da mai siyarwa. Shi yasa institutions ba sa taba son shiga trade a wuraren da babu tarin kudaden liquidity, domin kudadensu ba zai taba tasiri ba a lokacin. Amma fa ku saurare ni da kyau. Shin duk lokacin da kasuwa ta fasa high ko low, wato breakout, yana nufin liquidity sweep ne? A'a, wannan shine babban kuskure da beginners da yawa suke yi gaba ɗaya. Ba kowane lokaci da market ta karya high ba ne yake zama liquidity sweep. Wani lokaci kasuwar tana zama break of structure, wato BOS, wani lokaci kuma tana zama liquidity sweep. To ta yaya ainihi za ka bambance su da idonka a chart? Shi break of structure, wato BOS, idan market ta fasa babban high na baya, sannan jikin candle ɗin, wato candle body, ya rufe da ƙarfi a saman wurin gaba ɗaya, kuma ta ci gaba da hawa sama, wannan yawancin lokaci break of structure ne na gaske da ke nuna trend za ta ci gaba. Shi kuma liquidity sweep, idan farashi ya karya high na baya, ya kwashe kudaden mutane, sannan jikin candle ɗin ya kasa zama a saman gurin gaba ɗaya, sai ya juyo kasa ya bar dogon wutsiyar candle, wato dogon wicks, to wannan yawancin tabbataccen liquidity sweep ne. Saboda haka daga yau kada ka saya kallon kawai farashi da ya tsallake layi. Ka saya ka kalli menene farashin ya aikata bayan ya tsallake wannan layi. Bari mu bude chart ɗinmu mu gwada su dalla-dalla. Yanzu, abokin arziki, lokaci ya yi da za mu bar surutu mu koma kan aiki na gaske. Ina matukar shawartar ku akan bayan gama kallon wannan bidiyon, ka bude kwamfutarka ko wayarka a manhajar Trading View ko kuma MetaTrader. Ka bude babban pair na Euro USD, sannan ka sanya shi a matsayin 1 hour time frame, wato chart ɗin awa ɗaya. Ka nemo kowane tsohon babban high na baya da ka gani, ka zana layi madaidaici a kansa. Ka saya ka duba da kyau, shin kasuwa ta taba ɗan tsallake wannan layi na high ɗin da pip kalilan ne? Idan ta tsallake shi, me ta aikata bayan hakan? Shin ta rufe da body ta ci gaba da hawa sama ne? Ko kuwa wutsiyar candle ne kawai ya fito sannan ta juya kasa da gudu? Maimaita wannan aiki da idonka a kasan kowane low na chart ɗinka. Idan ka yi haka, za ka fara hango wani babban sirri na daban. Za ka fara lura cewa ba kowace karyawar high ba ce take zama ci gaba, wato continuation. Mafi yawancinsu tarko ne da aka gina ta domin kwashe kudaden mutane. Kuma babban kuskuren da beginners suke yi shine suna ganin farashi ya ɗan wuce resistance, ba tare da jiran kowane confirmation ba ko candle close ba, za su garzaya su danna buy.
Ko kuma su ga farashi ya ɗan fasa support, nan take za su danna sell, daga baya kasuwa ta juya ta cinye kuɗaɗensu gaba ɗaya. Sai cewa kasuwar nan yaudara ce kawai. A'a abokina, kasuwa bata yaudare ka ba. Shigarka ne babu natsuwa, domin ka shiga trade kafin ka tsaya ka fahimci asalin dalilin da ya sa kasuwan ta je ta fasa wannan gurin tun farko. Bari in fada muku wani sirri da ƙwararru ba sa wasa da shi kwata-kwata.
Okay.
Ga wani babban sirri guda ɗaya da ke cikin kwakwalwar daukacin ƙwararrun trader da kake gani a duniyar trading. Institution ba sa son shiga trade muddin liquidity ba ta taru da kyau ba. Retail trader kuma suna son shiga trade da zaran sun ga bazuwar breakout guda ɗaya tak. Saboda haka ku kiyaye, mafi yawancin lokacin da retail trader yana shiga trade ɗinsa, kuma a daidai wannan lokacin ne babban banki, wato institution, yake shirin fita daga kasuwar ma gaba ɗaya. Wannan shine asalin dalilin da yasa kake ganin kasuwa tana juyawa da mugun gudu da zarar an yi breakout guda ɗaya. Yanzu ga aikin gida, wato homework na gaske da nake son kowa ya yi a yau. Ka bude chart ɗinka, ka nemo mini misalai guda biyar, wato five example na kowane abubuwan da muka koya. A kowane misali ka rubuta waɗannan tambayoyi a takarda. Shin a ina asalin high ɗin yake? Kasuwa ta karya high ɗin ne ko ba ta karye ba? Bayan karyewar, ta ci gaba da tafiya ne ko kuma ta juya akasi? Idan ta juya, me yasa kake gani liquidity sweep ne? Idan kuma ta ci gaba, me yasa ka tabbatar cewa break of structure ne? Kada ka yi gaggawar ba da amsa cikin rudani ko kuma hauka. Ka bude chart ɗinka da kyau cikin natsuwa, ka fara koyon karanta ainihin labarin da kasuwa take fadawa idonka. Ka duba kasan description ko comment section na wannan bidiyon, za ka ga Telegram link na group ɗin da za ka yi submitting na aikinka, kuma insha Allah za mu duba su. Kafin mu rufe wannan darasi na yau, ina so in barka da wata babbar tambaya guda ɗaya da ke bukatar tunani mai zurfi. Muddin institution suna son liquidity, kuma wannan liquidity ɗin tana saman kowane high, to me yasa retail trader suka fi kowa murnar yin buy a kowane saman high ɗinsu? Shin wannan wurin shine mafi aminci a rayuwarsu, ko kuwa institution ne suke gina gurin suna jiransu su zo su shiga komar tarkonsu? Kai tunani a kai da kyau, kuma ba sai ka bayar da amsa yanzu ba, saboda za mu warware wannan babbar kulle baki ɗayanta a darasinmu na gaba. A takaitaccen darasinmu na yau, mun fahimci cewa liquidity sweep ba wai ana farautar account ɗinka kai kadai ba ne. Yana da alaka ne da inda yawan odar kuɗin mutanen duniya yake tare a guri guda. Mun koyi cewa ba kowace breakout ba ne muke kiransa da break of structure, domin wasu breakout ana yin su ne da gangan domin a share kuɗaɗen mutane kafin kasuwa ta sauya hanya. Kuma mun fahimci cewa yau mun fara koyo da tunani kamar institution, ba kamar karamin retail trader ba. Amma fa har yanzu da sauran kallo. Akwai wata babbar tambaya mai zurfi. Shin liquidity guda ɗaya ce kacal a cikin kasuwa? Ko kuwa akwai nau'ikanta daban-daban da ke da bambanci?
Me yasa wasu high ɗin suka fi kowane high muhimmanci a idon bankuna? Kuma me yasa wasu lows ba su da wani tasiri da za a kula da su? A darasinmu na gaba mai matuƙar zafi, za mu shiga cikin babban jigo na daban, wato internal liquidity da kuma external liquidity. A can darasin ne na gaba za mu fara gane wace irin liquidity ce ainihin institution suka fi karfafawa suna neman ta dare da rana, kuma me yasa ba kowane bazuwar high ko low suke tuka kasuwa su tafi gurin ba. Kada ka manta ka yi like na wannan bidiyo, ka yi subscribing na wannan channel ɗin tamu, musamman idan ba ka yi ba, don karfafa mana gwiwa. Sannan ka tura wa 'yan uwa da abokanan arziki waɗanda suke son koyon forex cikin harshen Hausa. Ni ne Modu, wannan shine channel ɗinmu ta Modu Sirrin Forex. Sai mun haɗu da ku a darasi na gaba akan internal da kuma external liquidity, insha Allah. A huta lafiya.